ساخرات وإنني علوت القرى والمدن بلع الجبال أروم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله، كز بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري، إنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد، إني أكو ثقة أنت أخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر لولاك مستندي. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon ci gaba da wannan karatu mai albarka a cikin littafin nan na Hamziya, ƙarƙashin sharhin Maulana Shi Ahmad Tijjani, Al-Irshadatur Rabbaniyyah bil Futuhatul Ilahiyya. Karatunmu da ya gabata, wanda shine zama na bakwai, yau muke zama na takwas, mun yi bayani akan baitocin da suke mana bayani akan Isra'in Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wa tarakka bihi ila qaba qausaini wa tilka siyadatul qasa'u rutabun tasqutu al-amaniyu hasra dunaha ma wara'ahunna wara'u. Yana mana magana akan makamatu da Sayyidina Rasulullahi ya ketara su zuwa ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Shehu yake faɗa mana: tarakka ruqiyyan mustahilan li ghairihi dana fatadalla nila khaira hibai, ra'a rabbahu haqqan bi'ainin wa suratin, fa kullu siwa hadha wara'a wara'i. To wannan matakai da Sayyidina Rasulullahi ya ketara su, wa sare shukkul hujba duna muzahimin wala khadimin illa tasanna lahu litu, dana fatadalla duna kaifin wa innahu takasara an hadaini kal jabarutu, fa aina tuwa min za wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjiduhu alhutu. To wannan rutabun wanda Allah ya ba sayyidina Rasulullahi, to tasqutul amaniyu hasra. Al amaniyu burace burace, jam'u umniyatin, tasqutu hasra, tana faɗuwa warwas, dunaha, koma bayan wannan matsayi na manzan Allah, wanda ma wara a hunna wara'u, wato wanda bayan sama da wannan darajar babu wata daraja da take sama da darajar manzan Allah. Manzan Allah shine muntahal muqamati. Duk yanda muqami ya tike ya kare, to manzan Allah yana gaba da nan sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a haddin manzan Allah ma ba a cewa wai an wuce gona da iri a haddin manzan Allah. In dai ka bar manzan Allah ala maqamil ubudiyyati, shi bawan Allah ne, to in dai Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi ne, to duk abin da ka ɗauko ka nasabta ta, wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, fa ya'ribu anhu nadiqun bifami, lam yantahi bima ta'al uqulu bihi, hirsan alaina falan nartab wala nahimi. To ba wuce gona da iri, saboda duk abin da za a faɗa akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kwatance ma ake yi, sanin haƙiƙanin jauharin sayyidina Rasulullahi wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi, yadhiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. Summa wafa yuhaddisu an-nasa shukran iz atathu min rabbihin na'ma'u, wa tahadda fartaba kullu muribun aw yabqa ma'a suyulil gasa'u. Yace summa wafa, sannan sayyidina Rasulullahi ya dawo. Bayan ya dawo daga wannan tafiya ta Isra'i da Mi'raji wanda ya yi ta cikin dare ɗaya, kuma manzan Allah ya yi ta ne bi jismihi wa bi ruhihi, ya yi ta ne da gangan jikinsa kuma da ruhinsa. Wanda wasu suna ganin cewa a'a, al-isra'u bir ruhi ne fakat, an yi ne a cikin mafarki, ru'ya manamin ne. Amma hakikanin gaskiya shine wannan Isra'in an yi ne bil jismi wa bir ruhi, da gangan jikin manzan Allah kuma da ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To bayan ya dawo, yuhaddisu nasa, yana ba wa mutane labari, shukuran, domin godiya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, iz atathu min rabbihin na'ama'u, yayin da ni'imomi suka zo masa daga gurin ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, yana ba su labarin cewa ya je shi Baitul Maqdisi, har suna karyatawa. Wata hadda, annabi ya kalubalance su, fartaba kullu muribin, sai dukkanin wato mai kokonto ya kasance yana tababa, yana kokonto cikin abin da manzon Allah ya faɗa. Wanda tafiya zuwa Baitul Maqdisi kawai akan yi tafiyan wata guda ne, dawa akan dawo wata guda, amma gashi an kwanta tare da shi cikin dare kuma an wayi gari da shi, an yi asubahi manzon Allah ya ce ya je Baitul Maqdisi ya dawo. To shine Abu Jahl ya je ya samu Sayyidina Abubakar yake ce masa, yau ka ji mutumin naka fa ya ce ya je har Baitul Maqdisi cikin daren nan ya dawo. Sayyidina Abubakar ya ce in ya ce min ya je har sama ta bakwai ma ya dawo, ni na yarda. Shine wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna. Shine wata hadda fartaba kullu muribin aw yabqa ma suyuli gasa'u. Shin yayi yana zama ne in ga ruwan sama na zuba? Ma'ana idan ruwan sama ya sauka, duk wani yayi da tarkace tara shi ke ya wuce tare da shi. Wa huwa yad'u ila Allah wa in shakka alaihi kufrun bihi wasdira'u. Manzon Allah daga lokacin wa huwa yad'u ila Allah, dama yana kan kira ne a zo abi Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wa in shakka alaihi kufurun, duk da cewa kafirci yayi tsanani, yayi tsanani, wato kafircin kafirai yayi tsanani wato manzan Allah, wasdira'u, da kuma izgili masu izgili. Har Allah ke cewa inna kafainakal mustahzi'ina, ya Rasulullahi, mun isar maka daga masu izgili. Shi yasa babu wani wanda ya haɗu da fitina gurin isar da da'awa a duniya irin sayyidina Rasulullahi. Ka duba irin abin da mutanen Makka suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka kori manzan Allah, manzan Allah ya bar garin Makka ya koma Da'ifa. Manzan Allah je garin Da'ifa, nan ma manzan Allah suka tara duwatsu, suka tara yara wawaye suna jifan manzan Allah, har ya kasance an yi rauni wa kafan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah je nemi jikin bishiya ya zauna. Allah ya turo mala'ika Jibrilu da mala'ikan iska da mala'ikan ruwa da mala'ikan dutse da mala'ikan ƙasa. Manzan Allah zaɓi dukkanin irin nau'in azaban da yake so a yi wa wa'innan al'umman. Manzan Allah ya ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahu la ya'lamuna. Allah ka gafarta wa mutane na domin ba su san ni ba ne, ba su san wane ne ni ba. To muradin sayyidina Rasulullahi shine a shiryar da halitta. To duk wanda ya ɗauki hanya na tafarkin bayin Allah, na shiryar da bayin Allah, to fa dole he ya ɗanɗana wannan sunnan nan, sunna ne na Allah, walan tajida ni sunnatillahi tabdila. Wannan fitratan lahi lati fataran nasu alaiha ne. Shi yasa in ka kalli bayin Allah da suka yi gwagwarmaya suka biyo gwadabin manzan Allah, da ka samu su ma sun haɗu da irin wa'innan imtihani. Shi yasa in ka kalli mafi yawancin sahabban manzan Allah, da ka samu kashe su aka yi. Sayyidina Umaru kashe shi aka yi, Sayyidina Usmanu yanka shi aka yi, Sayyidina Aliyu shi ma kashe shi aka yi, Sayyidina Hassan matansa ne ta bashi guba. Uwa uba Sayyidina Husaini sai da aka raba kayinsa da gangan jikinsa, gangan jikinsa yana burna a Karbala, kayinsa kuma yana burna a nan Masar, a nan wato a nan Alkahira. To haka sunnan bayin Allah take in ka bi hanyar su. Ashaddu bala'an al-anbiya summa al-amsalu fal amsal. Mafi tsananin jarabawa su ne annabawa, su Allah ya fi jarabta da kowa. Ka duba Annabi Nuhu alaihi salam. Me yasa ake cewa Annabi Nuhu Nuhu? Kalmar Nuhu an samo shi ne daga annahu, numfashi. Saboda idan ya je yayi da'awa, yayi da'awa shekara 50,000 yana da'awa a zo a bi Allah. Amma Alqur'ani yana kissanta mana wa ma amana ma'ahu illa qalilun. Takan kai Annabi Nuhu yakan dawo ya zo su buge shi su jefar da shi akan juji. Ya Nuhu naha ya Nuhu nauhan, wato yana nishi, yana nishi, yana motsi da gyar. Shi yasa ake ce masa Nuhu. To in ka kalli jarabawan da Allah ya yi wa annabawa da wato musamman masalan Annabi Yaqub alaihi salam, ka duba jarrabawan da Allah ya masa, yanda ya kasance har Alqur'ani yana faɗa mana wa biyaddat ainahu min alhuzni, idanuwansa sun yi fari sol sabida bakin cikin rabuwansa da Yusuf da Bunyamin. To in ka kalli haka sai ka ga cewa ashe sunnan Allah ne yake jarraba bayin da ya fi so a cikin bayinsa. Shine ashaddu bala'an al-anbiya'u summa al-amsalu fal amsal. Mafi tsananin bala'i a duniya su ne annabawa. Babu wanda Allah yake so a duniya irin manzan Allah, kuma babu wanda Allah ya jarrabe shi a duniya irin manzan Allah. Domin a nuna maka matsayin manzan Allah daban ne a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. To haka bayin Allah da suka biyo bayan annabawa, misali a ce sahabbai kenan, misali a ce tabi'ai, misali a ce ga sunan nan dukkanin bayin Allah na ibadullahi salihina, har ka gangaro kan waliyai, su ma haka suka sha fama da al'umman mutanen zamanin su, sun sha fama, wato sun haɗu da wato yan inkari da yan izgili, duk irin wa'innan nau'in abubuwan. To in mutum ya bi hanyar Allah sai ya haɗu da wannan. Allah tabaraka wa ta'ala yana yin wannan abin ne wa bawa domin Allah ya tsarkake zuciyansa min al-ghairi wal ghairiyya, ya kasance ka kaɗaita Allah kake bi tabaraka wa ta'ala, baka bin Allah domin neman yardan halitta, saboda ka san cewa duk yardan halittan da ka nema in ka je gurin Allah tabaraka wa ta'ala babu amfanin da zai maka. In kana tunanin kana kwaɗayin wani abu a gurin halitta ne, to Allah sai ya cire wannan kwaɗayin da kake a gurin halittan, sai Allah ya sa wani intabal tsakaninka da halitta. Shine abin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana, ajral aza ala aidihim ko li alla tarkuna ilaihim balli ilahi farkana. Abin da yasa kaga halittu suke cutar da kai, in ka je gurin wannan ya cuce ka, in ka je gurin wannan ya tsangwame ka, Allah ya yi hakan ne li alla tarkuna ilaihim, saboda kar ka karkata zuwa gare su, kar ka samu musakanatul kalki, zama da halittu. To shine iza ahabballahu abdan ibtalahu likai yasma'a tadarru'ahu. In Allah yana son bawa, to sai Allah ya jarrabi wannan bawan, domin Allah yana so yake jin kukan wannan bawan. Allah yana so ake yawan zuwa kofansa ana tuba. To Allah ba zai bar bawa haka ba, sai mutum na cikin rayuwa sai Allah jefa masa wata jarrabawa. Wannan jarrabawan da ta masa ayyuka kaman haka. Na farko, za ta ƙara masa tarakki, ma'ana zai samu promotion na samun kusanci da Allah tabaraka wa ta'ala.
Sa'an nan za ta zama kafaratu zunubi, za ta kankare masa zunubansa, saboda manzon Allah ya ce inna minaz zunubi ko inna minaz zunubi zanban la yukhaffiruhu illa humumul ma'isha. Daga cikin nau'in zunubai akwai zunubin da babu abin da yake kankare shi sai yawan tashin hankali da rikici wanda kake samuwa wato a cikin rayuwanka na duniya. To wannan kenan. To haka sunnan bayan Allah ta taho. In ka duba Maulana Sahibul Faida Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu, in ka ji baitotin da yake karantawa na jafa'in da mutanen suka masa, to sai kaga cewa ashe kai ba kowan kowa ba ne ba. In kaga wanda ya fika matsayi a gurin Allah, ya fika kusanci da manzon Allah, ga irin jarraba wanda ya shiga, to kai in kai comparing to kai wani matsayi ma kake da shi a gurin Allah, me kai, waye kai, sai kaga ashe naka ba komai ba ne. Shehu yana cewa laysa lil yawma khalilun ghairu ma minka atani ghairu haza qad qalani azilan li kulli anin mazzaqu jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin ghaira anni hubbu taha fi jinani. Shehu na cewa laysa lil yawma khalilun, ya Rasulullahi, ni fa yau bana da wani aboki a duniya, gairu ma minka atani, in dai abokin da ba daga gurin ka ya zo min ba, ya Rasulullahi, duk sun guje ni. Ghairu haza, koma bayan wannan, katkalani, ya kyalice ni, ya ƙi ni, azilan li kulli anin, hasali ma ni zargi na yake cikin kowane lokaci, mazzaku jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin. Shehu ce duk wannan abin da suka min ba komai, kawai shine hubbu taha fi jinani wa arani lastu ulfa ta'iban marra awani wa ara law mazzaquni bi mawadil hunduwani lam yanalu ma aradu qad madaza wa kafani. To haka sunnan bayin Allah yake. Allah ba mu albarkan su, albarkacin sayyidina Rasulullah. Wa yadullu alwara ala Allah bitawhid wa huwa almahajjatu albayda'u. Wa yadullu alwara, sayyidina Rasulullahi yana nuna wa mutane alallahi, wato a zo a bi Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe ɗan adam in ya tashi zai je gurin Allah, zai bi ne ta gurin manzan Allah. Babu yanda za a yi ɗan adam ya wadatu da wasiɗan manzan Allah zuwa gurin Allah, saboda ɗan adam bai san Allah ba, manzan Allah shi ya kawo Allah ya nuna wa ‘yan adam Allah. To in ka tashi ka je gurin Allah, to sai ka biyo ƙofar manzan Allah. Ya Rasulullahi, kai ka zo mana da Allah, kuma kai ka san Allah, mu ba mu san shi ba, mu kai muka sani, saboda haka ka kai mu gurin Allah ya Rasulullah. Fa anta babullahi fa ayyu mur'un atahu min ghairi kala yadkhulu. Kai ne kofan Allah, duk wanda ya zo gurin Allah ba ta ƙofar manzan Allah ba, to ba ya shiga. Sabilu salamin fiktifa isradihi huwal babu lil maula wa laysa siwahu. To manzan Allah ya zo mana da wannan tafarki, shine Allah ce wa in tudi'uhu tahtadu, in dai kun bi manzan Allah, ina shiriya kuke nema, to ni ne alhadi, na yi tajalli da sunana na alhadi a jikin manzan Allah, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. To ku bi manzan Allah kawai, da ka bi manzan Allah ka samu shiriya, ka isa gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa al-mahajjatul bayda'u, kuma wannan tafarkin da manzan Allah daura mutane shine al-mahajjatul bayda'u, ma'ana tariqu ahli sa'ada, tafarkin ma'abota arziki, ma'ana wanda suka dace da bin Allah tabaraka wa ta'ala ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Fa bima rahmatin min Allah lanat sakaratun min ibaihim samma'u. Wannan baitin iktibasi ne na ayan Alqur'ani. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana magana da manzan Allah. Fa bima rahmatin min Allah, wannan ma ɗin nan suka ce ma ce za'ida. In an ce za'ida, ma'ana la mahalla laha min al-i'rabi, bata da wani ma'ana. Ma'anansa kawai fa bima rahmatin, ai fa bi rahmatin min Allah, sabida wani rahama ne daga gurin Allah, ya Rasulullahi, linta lahum, kake tafsasa musu. Manzan Allah ba wanda yake da tafshin zuciya irin manzan Allah. Walau kunta fazzan galizal qalbi, inda ka zama fazzan ya Rasulullahi, mai kaushin fishi, mai fushi, galizar kalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min haulika, da duk sahabban nan sun watse daga gefen ka ya Rasulullah. Fa'afu anhum, ya Rasulullahi, ka nema musu afuwa. To wanda ya ce in ya zo ba zai je neman taimako ƙofar manzan Allah ba, to yau fa ga Allah da kansa yana cewa manzan Allah fa'afu anhum, ka nema musu afuwa. Ba su da bakin neman afuwan ne ko ba su san Allah shine al'afu al-gafuru ba? Amma Allah kuma yake cewa manzan Allah fa'afu anhum, ka nema musu afuwa a gurina, in afuwan ta bakin ka zo na karɓa Rasulullah. Wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafara. Sun iya astaghfirullah din ba, amma Allah ya ce kuma ku zo gurin manzan Allah fa afu anhum, ka nema musu afuwa, ka musu afuwa. Wastaghfir lahum, ka nema musu gafara kuma ka musu gafara. Dai in annabi yayi afuwa, Allah ne yayi afuwa. In annabi yayi gafara, Allah ne yayi gafara. Duk wani abin da manzan Allah yayi, annabi bayi da wani abu na karan kansa. Wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ko magana ne manzan Allah ka ji ya faɗa, to wannan maganan maganan Allah ne. Wa ma yandiqu anil hawa, bai taɓa furici game da son rai, in huwa illa wahyun yuha.
Shi yasa manzan Allah ke lizimtan yawan yin shiru kawai, saboda da manzan Allah yayi magana, to take wannan magana za ta zama nasi kawai, sai a wajabta wa mutane. Shine wasakata an ashiya'a rahmatan lakum fala tasalu anha. An yi shiru ne game da wasu abubuwa saboda rahama, to kar ku ke yawan tambayawa. To shine fa'afu anhum, ka nema musu afwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Shine walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka ya rasulullah fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Inda sun yi laifi ya rasulullahi, ja'uka aka ce fa, ba ja'u ilallahi ba, ja'uka, suka zo gurin ka ya rasulullah, fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah. Bayan haka gafaran Allah da suka nema da bakin su bai wadatar ba, wastaghfara lahumur rasulu, manzan Allah ya ƙara nema musu gafara. To in sun yi aka, lawajadullaha tawwabar rahima, lallai da su samu Allah mai yawan karɓan tuba ne kuma mai jin kai ne. Kaga an ƙara musu da tukwici kenan. To wannan kenan, wastaghfir lahum kenan, wa shawirhum fil amri fa iza azamta, wa shawirhum fil amri. Sai Allah ƙara kawo mata wata nukuda mai muhimmanci a nan. Ya rasulullahi, kai shawara da sahabbanka cikin al'amari. Ya shi sayyidina rasulullahi, kamalan hankalin manzan Allah, annabi ya wadatu ga barin yin shawari da kowa, saboda malamai suka ce in an ɗauki gundarin hankali, lubbun lubbi da Allah ɗauke ta, Allah ya ɗauki hankali ya kasa ta gida 100. Hankali gida 100, Allah ya ɗauki 99 ya ba wa manzan Allah. Wannan lubbun wahidin ɗin nan shi aka raba wa sauran ka'inatu baki ɗaya. Duk wani wanda ka gan shi na da hankali, to a cikin wannan hankali guda ɗayan nan ne aka ɗauka aka bashi, sauran 99 ya tattaro manzan Allah. Babu wani abin da manzan Allah zai yanke wannan abin ya zama kuskure. Amma kuma sai ga Allah na faɗa manzan Allah wa shawurhum fil amri, ka nemi shawarin sahabbanka cikin al'amari. To mafi yawancin abubuwan da zaka ji Allah yana wajjaha wannan abin zuwa ga manzan Allah, wato ana magana da manzan Allah ne, almawal muradu bihi ummatahu, abin da ake nufi al'umman manzan Allah. Sai ka ji Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu ko iza dallaqtumun nisaa, ya kai annabi. Bai ce iza dallaqtan ba, wato bai ce iza dallaqtan nisaa ba, iza dallaqtumun nisaa, idan kuka sake mata. Kaga an wajjaha maganar zuwa gurin manzon Allah, amma kuma mu ake isarwa saƙon. Ya ayyuhan nabi ittaqillah, ya annabi ka ji tsoron Allah. Manzon Allah shine sayyidul muttaqina. To in ka ji Allah na wajjaha magana gurin manzan Allah, to da ka samu maganan mu ake nufi. Wa shawirhum fil amri, kai shawari da sahabban nan naka cikin al'amari. To wannan ana so a nuna maka mahimmancin shawara ne. Ma khaba man istakara ko wala nadima man istashara, haka manzan Allah faɗa. Duk mai istikara, mai neman zaɓin Allah cikin al'amarinsa, to ba zai taɓe ba. Sa'an nan wala nadima man istashara, duk mai neman shawari ba zai yi nadama ba. To shine malaman hikima suka ce mutane kashi uku ne: akwai kamilun, akwai nisful kamil, akwai la shay'a. Akwai cikakken mutum, akwai rabin mutum, akwai kuma wanda shi kwata-kwata ma babu ne shi. Cikakken mutum shine mallahu ra'ayin wa yushawir, mutumin da yake da ra'ayi kuma na shawari da mutane, wannan kamili kenan. Akwai kuma wanda yake nisful kamil, rabin kamili, shine mallahu ra'ayun wala yushawiru, yana da ra'ayi nasa amma bai shawari, ko kuma yushawiru wa laysa lahu ra'ayun, ko kuma na shawari bai da ra'ayi. Wa man la shay'a, wanda yake shi kuma ba kowa ba ne, huwa allazi la ra'aya lahu wa la yushawiru ahadan, shi bai da ra'ayi kuma bai shawara da kowa. To wannan ana nuna maka muhimmancin shawari ne, wanda shi muhimmancin shawari na komawa ne zuwa ga haɗin kan al'ummar musulmai baki ɗaya. To wannan kenan. To muna magana kan fa bima rahmatin minallahi linta lahum. To shine shi ma yayi iktibasi. Me ake nufi da iktibasi a gurin malaman balaga? Shine sha'iri ko wani mawaki ya ɗauko wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani, ko ya ɗauko hadisi daga cikin hadisan manzon Allah, ko ya ɗauko wani magana daga cikin maganganun magabata bayin Allah, sai yayi quotation nata, ya kawo baiti ya sa ta a cikin wazani. To shine shi ma yayi quotation din ayan ne, ce fa bima rahmatin minallahi lanat, ai da wani rahama ne daga gurin Allah ya rasulullahi, lanat sakhratun, wata dutse ta zama ta yi laushi. To a nan sakaratu, Shehu Tijjani ya ce abin da Imam Busiri yake nufi, yana nufin zuciyan wa'innan kafiran da wato umaman ushribat wato fi qulubihimul kufra, ko wato zuciyansu ta sha kafirci sosai. Wa'innan mutanen ta sha kafirci, ta zama summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashadd qaswa, wa inna min al hijarati lama tafajjaru minhu al anharu, wa inna minha lama shaqqaqu fa yakhruju minhu al ma, wa inna minha lama yahbidu min khashyati llahi. To zuciyansu ta samu qasawatul qalbi. To amma kyakkyawan ɗabi'a da suluki da tafiyar da mutane irin na manzan Allah, sai da manzan Allah ya tsarkake jaziratul arabiyya baki ɗayanta a cikin shekara 23 na da'awan manzan Allah. An ba shi annabta na shekara 40, ya shekara 13 a cikin garin Makka, ya shekara 10 a cikin Madina. Wannan shekarun da'awa na shekara 23 na manzan Allah ɗin nan, a wannan shekaran ya shiryar da wa'innan mutanen, wanda ba ƙaramin aiki ba ne ka tsinci kanka a cikin ɗabi'a irin na Larabawa, al'adatu wat taqalidul arabiyya, a ce yau ga wani mutum nan a tara maka Larabawa guda 10 a ce ka daidaita su. To.
To ya zama maka babban aiki. Amma a irin ɗabi'a na Larabawa, sai da manzan Allah ya daidaita su har suna masa laƙabi da Muhammadul Amini sallallahu alaihi wasallam, wanda min iba'ihim samma'u, wato zukatan sunan wanda take tamkar dutse saboda taurin kunne da rashin amsawa kira, amma kuma gashi saboda rahama da tausayi irin na manzan Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya rasulullah. واستجابت له بنصر وفتح بعد ذلك الخضراء والغبراء، وأطاعت لأمره الأرب الأرباء والجاهلية الجهلاء، وتوالت للمصطفى الآية الكبرى عليهم والغارة الشعواء، وإذا ما تلا كتابا من الله تلته كتيبة خضراء. Yace wastajabat lahu bi nasrin wa fatihin, sai ya zama wato ba'ad zaka, bayan haka, al-khadra sama ita ke ce mata al-khadra, wal gabra'u ita ne ƙasa kenan. To sai ya kasance mutanen sama da ƙasa sun amsa kiran manzan Allah bi nasirin, da nasaran Allah, wa fatihin, da kuma buɗi na Allah tabaraka wa ta'ala, al-fath. In an ce bi nasirin anan, yana koma mana zuwa ga faɗin Allah da yake cewa iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To wannan abin da binasirin yake nufi anan kenan. Wa fatihin kuma yana nufin fatuhu Makkata kenan. Inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran azizan ya rasulullah. To sai ya zama sun amsa wa sayyidina rasulullahi, sun amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ta'at li amrihi al-arabul arba'u, larabawan da suke al-arabul arba'u, wato larabawa tsantsan larabawa wanda babu wato lahani cikin harshen su. Larabawa sun kasu kashi uku. Akwai wato al'arab wanda suke alba'ida, wa humul arabul khullasul awwaluna, tatattun larabawa na farko wanda su babu su, sun kare. Shine Allah ke ce mana wa hal tara lahum min baqiya, suna ke ce musu al-arabul ba'ida kenan, su ne al-arabul khullasul awwaluna. Sannan akwai al-arabul ariba, laraba wanda larabcin shine harshen su, su ne ake ce musu al'arabul ariba ko kuma al'arabul arba'u. Sannan akwai al'arabul musta'riba, larabawan da suka koyi larabci a gurin larabawa, irin annabi Isma'ilu. Huwa lam yakun arabiyyan walakinahu ta'allama al-arabiyyata inda al-arabul yani al-ariba. Shi ba balarabe bane, sai dai ya koyi larabci ne a gurin larabawa. Ainihin yaran su suryaniya ne, wasu kuma suna cewa abraniya ne. To wa ta'atil amrihi al-arbul arba'u, wayannan larabawa wanda suke wato al'arba'u, ainihin larabawa sun amsa kiran manzan Allah, sun bi umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal jahiliyatu aljahla'u, kai har ma da wato mutanen da suke na zamanin jahiliya. In an ce aljahiliya anan, ba ana nufin jahilci na kishin musulunci ba, ma'ana fatara din da ta zo kafin zuwan manzan Allah kimanin shekara 150, wanda lokacin duniya tana cike da duhun kafirci da duhun shirka da duhun jahilci, wanda zuwan manzan Allah bin bisaki nurun nubuwati aka kau da zamanin jahiliya, aka shigo asru sadrul islam saboda bayyanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. وتوالت للمصطفى الآية الكبرى عليهم والغارة الشعواء. وتوالت للمصطفى الآية الكبرى, sai wannan ayan nan mai girma ta zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. A wannan ayan nan Shehu Tijjani ce wa huwa nasrul ladzi wa'adahu Allah bihi, ma'ana alƙawarin nasara da wanda Allah ya alƙawari wa manzan Allah. Qala subhanahu wa ta'ala inna fatahna laka fathan mubinan, har zuwa wa yansuraka Allahu nasran aziza, yani la yalhaquhu zullun sallallahu alaihi wasallama. To fa zalika an-nasru huwa al-ayatul kubra, wannan nasarar ne shine babban ayan da Allah ya ba wa manzan Allah, babban nasara da yayi. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalina innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibuna. Allah kara faɗa mana wani guri wa kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. To wa'innan sune al-ayat al-kubra allati tawalat alal mushrikina, wanda Allah ya ta kawo su suna bayani wa mushrikai, wanda ayoyin suna ƙarfafa gwiwar manzan Allah, suna bishara cewa manzan Allah yana da nasara kuma Allah dai masa fatahi, wato fathan mubinan. Wa huwa an-nasrul mutatabi'u fa ta'u amrahu khawfan wa qahran, suka bi wato umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bisa wato tsoro da kuma ƙaharan da kaskantarwa. Wal gharatu ash-sha'wa'u, ma'ana al gharatu ash-sha'wa'u wato abin da ya kawo kasratu siyahi wan niyahi tusamma gharatun sha'awa, wato da yawan cece kuce da yawan wato maganganu. To wannan ya zo ya bada wato ƙarfin gwiwa sayyidina rasulullahi. Wa iza ma tala kitaban min Allah talatu katibatun khadra'u. Wa iza ma tala kitaban, idan manzon Allah karanta wani littafi, min Allah, daga gurin Allah tabaraka wa ta'ala, to talatu katibatun khadra'u, sai kaga wasu jama'a wato khadra'u, Wanda suke na sararin samaniya ko kuma manya-manyan sahabban manzan Allah kenan, sai ka ji su ma suna karanta wannan Alqur'ani. Sahabban manzan Allah, walladhina ma'ahu ashuddau 'alal kuffari kenan, ruhama bainahum, tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan, simahum fi wujuhihim min asar sujud. Na'am. Wa kafahu almustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyin min qaumihi istihza'u wa ramahum bi da'watin min fina'il baiti fiha lizzalimina fana'u. Kamsatun kulluhum usibu bida'in warada fi min junudihi al-adwa'u, fadaha al-aswad bin mutallab ayyun ama mayyitun bihi al-ahya'u, wadaha al-aswad bin abd yaghus an sakahu ka'sar rada istisqa'u. Wa kafahu al-mustahzi'ina, Allah ya isar wa manzan Allah game da masu izgili. Almustahzi'ina a nan ana nufin wanda suke izgili wa manzan Allah, suna ga cewa manzan Allah mutum ne irin su, manzan Allah ya tashi ne a cikin kabilan Qurayshawa, baya da wata wato kamala ta da ya bambanta shi da su. To sai Allah ya tare wa manzan Allah wa innan masu izgilin. Shine Allah ke faɗa mana, inna kafainakal mustahzi'ina ya rasulullah, mun kare ka, mun tsare ka daga masu maka izgilin nan ya rasulullah. Wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u, so da yawa azgilin da mutane suke wa annabawan su yakan munanta wa, wato yakan bata wa innan annabawan rayi. To amma shi manzan Allah, Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah shi dai kare ka daga mutane ya rasulullah. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Wa ramahum bi da'watin min fina'il baiti fiha lizzalimina fana'u. Wa ramahum, sayyidina rasulullahi ya jefe su bi da'awatin, da wata addu'a, min fina'il baiti, daga farfajiyan gida. Wannan addu'an fi hali zalimina fana'u, wato akwai karewan azzalimai a ciki. To Shehu Tijjani ce wannan tana nufin ayan nan ne da yake cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama wal yubliyal mu'minuna minhu ko bala'an hasana. Lokacin da sayyidina rasulullahi ya iba tsakon kwani yayi jifa, Allah ce wa ma ramaita iz ramaita, ba kai kai jifa ba lokacin da kai jifan nan ya rasulullah. Wannan iz din ana ce mata azzarfiya, ay ya'ani wa ma ramaita hina ramaita, wane ne yayi jifan? Walakin Allah rama, Allah shi yayi wannan jifan da kansa. To aka ce lokacin da sayyidina rasulullahi ya iba wannan tsakon kwanin a tafin hannunsa yayi tasbihi a ciki, shine nabzan bihi ba'ar tasbihin bi batnihima nabzal mushabbihi ko min ahsha'i multakimi. Manzo Allah ka ce da ya watsa wannan duwatsun nan, duk tarin kafaran nan da kowa idan sai ya cika da ƙasa. Aka ce a bayan filin yaƙin akwai wani ƙatar rami, sai da wannan ƙasan tafin hannun manzan Allah zo birna wannan ramin baki ɗaya. To kaga ashe wannan kaffi ne, tafin hannu ne irin tafin hannu na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato hannun kuduran Allah kenan tabaraka wa ta'ala. Shine wa ramahun, annabi ya jefe su bi da'awatin, da addu'a, min fina'il baiti, daga farfajiyan gida. Wannan addu'an fi hali zalimina fana'u. A cikin wannan baiti akwai kalma mutaradifa da guda biyu, ga fina'u ga fana'u. In an ce fina'u bi kasril fa'i, ma'ana ana nufin wato farfajiya, ma'ana sahatu dari kenan. In an ce fana'u bi fatihil fa'i, ma'ana ana nufin fana'u na karewa kenan. Kamsatun kulluhum usibu bida'in, guda biyar daga cikin su duk an same su da wani cuta, Allah ya jarrabe su da cuta. Warrada, Allah ya jarrabe su da halaka. Min junudihi al'adwa'u, daga cikin wato rundunan sannan na cututtuka Allah ya tura musu fitina saboda sun taba janabin sayyidina rasulullahi. To ga sunan damu tashi akan wa'innan mutanen da addu'an manzan Allah bi ta kansu, shine fada al aswada bin mutallabin ayyun ama mayyitin bihi al ahya'u, wadaha al aswad bin abd yawus an sakahu ka asra dastisqa'u, wa asaba al walid kadshata sahmin qasrat anhu al hayyatu raqta'u, wa qadat shawkatun ala muhjati al a sifa lillahi naqatu shawka'u, wa ala al harsi al qayuhu wa qad salam biha ra'suhu wa sa'al wi'a'u, khamsatun tuhirat bi qat'ihim al ardu fa kuffa al aza bihim shalla'u. To wa'annan su ne mutane guda biyar da sayyidina rasulullahi ya musu wannan addu'a, su ne faramahum bi du'a'in min fina'il baiti fi hali zalimina fana'u, wanda karatunmu na gaba zai mana bayanin wa'annan mutanen da kuma irin izayen da suka yi wa manzan Allah da kuma irin kifayan da Allah tabaraka wa ta'ala ya baro manzan Allah akan wa'annan mutane. Fa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri al-afkari ta'allaqat lush bi azyalihi, salatan wa salaman da'imain mutalazimain bi dawami mulkillahi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.